تركه الناس اتقاء شره. الذي تركه الناس اتقاء شره فهو شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة، أعاذنا الله من ذلك. وفي رواية اتقاء فحشه. Ya ku ‘yan uwa masu girma, a yau kutubarmu tana ɗauke ne da saƙon kowa ya gyara mu'amalarsa, kowa ya inganta zamantakewarsa tsakaninsa da Allah, tsakaninsa kuma da ‘yan uwansa halittun Allah madaukakin sarki. Shi yasa a ce wani mai addini ne, wani mai addini ne, wani mai addini ne, ba wanda za a ce mai addini ne na gaske ingantacce sai wanda yake da kyakkyawan mu'amala. Kyakkyawan mu'amala shine addini, wanda kuma a yau akasin hakan ne ke faruwa. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya ku ‘yan uwa masu girma. Kowace rai kuma ta ringa duba zuwa ga abin da take aikawa ga gobe. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai ba da labari ne da sanar da kowa game da abin da muke aikatawa. Ya ku ‘yan uwa, hakika addinin Musulunci addini ne kammallalle wanda Allah madaukakin sarki ya tsara shi, yake kuma shiryar da mutane a daidaikunsu, a tarayyarsu da juna, bisa ga tafarki da tsari ingantacce, da kuma abun da rayuwar duniyan nan za ta gudana ta kasance a kayi, kowa ya yi madalla da shi, mutum kuma ya samu tsira a gobe kiyama a yayin da ya gamu da Allah madaukakin sarki. Ba abun da addini bai tara mana ba, komai a shimfide, kai kanka inda Allah ya shiryar kake kuma tabbatar da hakan, sai ka ringa jin daɗi, hankalinka kwance, ka iya zama ko'ina, ka iya zama da kowa. Musulunci ya tara mana wannan. Idan mutum yana wayyo, yana kuka, to sai da abun da ya azama kansa, ba abun da Musulunci ya aza masa ba. Amma duk wani abun da Musulunci ya ce a yi, yin hakan sai ka ga mutum ya zama karbuwa, ya sami karbuwa hatta a tsakanin mutane da dabbobin ma. Amma akasin haka, damuwa ne da tashin hankali da hayaniya da rikici mutum zai kasance a kansa, a cikinsa. A yau, abin da ke tunanin mafiya yawan mutane, ko kuma abin da harshensu, tabi'unsu ke nunawa, shine cewa addinin Musuluncin ya takaita ne ga yin sallah kadai. Shi yasa kuma in aka yi kiran sallah, kaga ko'ina kowa na ta tahowa masallaci a cike gam. Azumi, bayar da zakka, zuwa aikin hajji. A'a, Musulunci ya wuce nan. Kada mutum ya takaita addinin Musulunci yin sallah kadai, yin azumi, bayar da zakka, yin aikin hajji. Duk mai irin wannan fahimtar, gurguwan fahimta ne ya wa addini na Musulunci.
Shi yasa kuma masu irin wa'annan gurbataccen fahimtar za ka taras cewa babu wani abu kyakkyawa da za a koya a cikin zamantakewarsu. Abin da suke tabbatarwa a rayuwarsu ba wani abun koyi a ciki gabaki ɗaya. Kawai za ka gansu suna kula wajen sauke nauyi na ibadat, sallah ne, azumi ne, aikin hajji ne da shauransu. Kai har ka ma same su wajen yawaita nafilfili kamar sunanun rawatib baya wuce su, raka huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha'i, biyu kafin la'asar. Ire-iren wa'annan nafilfilin ba a barin su a baya, su ne ‘yan gaba-gaba, ‘yan fara isowa masallaci. Salatu duha, azumin nafila, sai dai ba ce manzo Allah sallam ya kwadaitar da yin waɗansu azumma ba, za ka same su gaba-gaba, kamar sittu Shawwal, kamar azumi ayyamul bid, kwanaki uku na kowane wata, 13, 14, 15, ba a barin su a baya. Kaga Allah ya masu budi, suna tafiya aikin hajji shekara-shekara, umra ga nan lokaci bayan lokaci. Wayannan al'amuran gaba ɗaya abun so ne, abun yabo ne, madalla ga wanda Allah ya tabbatar da shi akan wannan. Amma fa in har muka yi duba zuwa ga mu'amalarsa da mutane a kasuwa, wajen kace na ce na saɓani tsakaninsa da wani, a shauran al'amura na rayuwa, sai ka same shi abin mamaki, sai ka ce ba wanda ya fito ga masallacin ba ne yanzu, sai ka ce ba wanda ke da azumi ba ne a bakinsa. A kasuwan mai algushu ne, mai yaudara ne, yana toge abinda ba a hakan yake ba, sai ya mai kwalliya, ya mai fenti, ko da harshensa ko da wani abu, wajen kawatar da wannan al'amarin ga masu buƙata. Yaudara, ka ce ba wanda ya fito ba ne yanzu daga masallaci. Haka idan har saɓani ya shiga tsakaninsa da wani, kazantan da zai ringa zubowa daga bakinsa, tir ga kunnuwan ma ya ji wa'annan kazantar, ba daɗin ji, ka ce ba wanda ya fito ba ne yanzu daga masallaci. Ga yi da mutane giba, ga zalunci da ta'addanci, sai dai in bai sami dama ba, ka ce ba wanda yake safun gaba-gaba ba ne yanzu a masallaci. Ga karya, ga kirifadi, ya kagewa mutum magana yanzu, sannan kuma ya yi rantsuwa ya ce haka abin nan yake, ba kunya ba kara, ka ce ba wanda ya fito ba ne yanzu kwanan na aka gama azumin Ramadana da shi. Kin gaskiya, warware alkawali, hasada da kyashi, hasada da kyashi a zuciyar wannan, ka ce shaitan ne, ka ce bayahude ne na kin karawa. Ba za ka yi tunanin wanda ya fito ba ne yanzu daga masallaci. Ga cutar da na makusanta, ga cutar da na nesa, wa'yanda ke karkashinsa ba mai jin daɗi. Duk lokacin da su za su yi buɗe baki, Abin da za su fada a kansa ba daɗin ji, sai ka ce ba musulmi ba ne. Ga yanke zumunci, ga saba ma iyaye, ga rashin adalci, ga rowa, ga kwadayi, ga rowa, ga kwadayi. Yana son naka kuma gashi bai son bayarwa. Sai ka ce ba wanda ake taro ko ake zama da shi a masallaci ba ne ba. Sai ka ce ba wanda aka gama azumin wata Ramadana da shi ba ne yanzu. Ga taimakawa saba ma Allah madaukakin sarki. To wanda yake da wa'annan, ina musulunci? Mai wa'annan tabi'un, ina imani? Mai wa'annan tabi'un, ina kyautatawa? Wannan ko ya kusan ainihin abin da ake nufi da musuluncin kuwa? A'a. Duk wanda wa'annan ababen da muka ambata su ne tabi'unsa, to lallai ya yi nisa daga sanin da fahimtar abin da ake nufi da musuluncin da manzan Allah fiyayyen halitta ya zo mana da shi. Ya ku yanwa masu girma, a cikin hadisi ingantacce da Imamu Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, wanda ake karanta mana ko da yaushe, malamai suna mana sharhin wannan hadisin ko ina. Hadisi ne da ko ina ana fadakar da mu game da shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tare da sahabbai, sai yake tambayan su: "Atadaruna mal muflis?" Shin yanzu kun san wanda yake bankrupt, talakan talaka, wanda bai da komai, wanda a yaren Larabawa, Larabci aka ce muflis, wanda bai da komai? To wannan shine fassarar da suka kawo wa manzo Allah sallam. Ta ai al-muflis ya kai manzo Allah sallam shine wanda bai da dirhami, bai da komai na abun more rayuwa, talaka ne putuk, shine muflis, bai mallaki komai ba. Sai manzo Allah sallam ya ce, ayya, ai wanda yake talaka putuk shine wanda zai zo ranar tashin kiyama, gashi da arzikin sallah, ga arzikin ladan azumi, ga arzikin zakka, ga arzikin ciyarwa, ga arzikin kaza, ga arzikin kaza, ga arzikin kaza, duk ya zo da su. Kaga wannan sai da ya mai madalla da menene shiga aljanna. Sai manzo Allah sallallahu ya ce, walakin, amma shi mutumin nan da ya zo da sallah cikakke, ya zo da azumi, ya zo da kaza, ga taskar cike da kyawawan ayyuka, amma kuma ya zagi wani, ya soki wani, yewa wani kazafi, ya ci mutuncin wani, ya ci dukiyar wa'ancan, ya zudda jinin wa'annan, ya daki wancan, yawa kaza wannan. Sai manzala sallam ya ce, to wa'annan da ya ci mutuncinsu, wa'annan da ya soke su, wa'annan da ya masu kazafi, kasan kazafi ma yanzu abu ne mai sauƙi, kaga mutum ma a wayan ma yanzu zai kirkiri wani abu yanzu ya fada kuma ya wata a duniya. Har ma kaga waɗansu sai su yi ta rantsuwa, wallahi tallahi haka abu yake, ai baka karanta kaza kaza ba.
Wani kuma da hankalinsa da komai nasa, ba wani dalili, zuciyarsa kawai ta riya masa wani abu sai ya faɗe shi, ya manne ma wani, ya manna wannan abun ga wani, ai ga abun da wani, kuma haka zai rantse. To sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk mai wannan kaga ga ya can komai taskar kyawawan ayyuka a cike, amma in aka zo ta ɗayan gefen kuma me zai faruwa ga abubuwan kuma da ya yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce fa yu'ta hadha min hasanatihi, wannan da ya yi ma kazafi sai a dibo daga kyawawan ayyukansa a ce to wani ga compensation na kazafin da wannan wani ya yi maka in nan gashi. Kai kuma da aka ci dukiya ka kasan ranan ba dirhami ba komai, sai a dibo daga nan a ba ma wannan, wancan ma a ce zo ungo, shi ma wannan haka za a dinga diddiba, ana diba daga kyawawan ayyukansa har taskar kyawawan ayyuka ya zama fanko empty ba komai kuma a ciki. Kuma a duba akwai shauran mutane da ya ci mutuncinsu, ya masu kazafi, ya masu giba, ya masu ta'addanci, ya masu zalunci. A ce to akwai taska na hagun nan laifufukan ko sai a dibo daga wancan a ce to ungo gwargwado na cin mutunci da kaiwawa ne, sai a dibo daga laifufukan wancan shi ma sai a kara masa. Kaga a dama ba shi da komai da ya rage na kyawawan ayyuka sai zunubai, to na wayancan kuma sai a dibo kuma a kara masa. To akwai wanda ya kai wannan talaka a gobe kiyama? Babu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ukhidha min khatayahum, sai a ci gaba ana diddibowa, faturihat alaihi, ana zuba masa, ana kara masa, ana kara masa, har daga ƙarshe ba shi da komai kuma sai zunubai, makomansa kuma sai ya koma ina? Sai a jefa da shi cikin wuta. Allah ya kare mu. Da haka ba gwaninta ba ne da zakin baki da iya magana mutum ya ringa fadar hatta abin da ba shi da masaniya a kayi, da soke-soke da zage-zage da cin mutunci. Ba mutunci ba ne da iya zance da neman burgewa mutum ya ringa fada abin da ya ga dama. Gobe kiyama sai ya zama talakan futuk. Ya ku yanwa masu girma, addinin musulunci addini ne na tausayi, addini ne na jin kai, addini ne na aminci, addini ne na yawantaka, na sauƙi da yafiya, addini ne na gaskiya, addini ne na ƙaunar juna, addini ne na dunkulewa a waje guda, addini ne na a tausaya ma na kasa a kuma girmama na sama. A tausaya ma na kasa, na kasan na yiwuwa wanda ka fi shi shekaru tausaya masa, wanda ka fi shi abin hannu tausaya masa. Ba watan Ramadana ne kadai ake tausayin ba, tausayin nan har a bayan watan Ramadana mu kasance masu tausaya ma juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya daga cikinmu duk wanda baya tausaya ma na kasanmu, baya kuma girmama na gabanmu. Addinin musulunci addini ne na mutunci wanda ake ba wa mutum lada a cikinsa. Sallama da kawa ɗan uwanka, kana gamuwa da shi ka mai sallama ka gaishe shi, sai a baka lada. A baka lada akan ziyaran da ka kai masa, a baka lada akan kyautan da kai masa da sadakan da ka masa, a baka lada da sakin fuskan ma da ka masa, da iya da magana kyakkyawan zance da ka masa har ya ji daɗi. Nawa nawa a farkon musulunci daga cikin Yahudawa da mushrikai da Nasara suka karɓi addinin musulunci don kyakkyawan zamantakewa, iya zamantakewa, kyakkyawan mu'amala Da wa'yancan suka nuna musu. Mafiya yawan daga sahabbai na manzala sallam sun karɓi musuluncin ne ba don saƙon musuluncin ya ishe su ba, a'a, don tabi'un kyawawan nawaye na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A daidai lokacin da a yau mafiya yawan na gudun musuluncin ne don munana ko mummunan zamantakewan da mafiya yawan mu ba mu da shi. Ga karya, ga giba, ga kazafi, ga zalunci. Wani kara wani abu ya hada ka da shi na mu'amala. Wani idan wani abu na kuɗi ma ya hada ku, aka ce to bari mu sa account na wani, in dai abun ya riga ya shiga cikin account ɗinsa, ka shiga goma ba ma tara ba. Cingom ne ka ya mafi cingom in menene riƙe kaya, super glue ne shi, super glue ko? Wannan kuma ba wai kan musulmai kadai ba, hata wa'anda ba musulmai ba su yi mu'amala da shi su yi ta kuka ba daɗi. Har ma wasu kafirin sai su ce in dai suka ce maka insha Allah to ba za su yi ba. Wanda a da wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa mene. Amma a yau wani inda ya ce maka insha Allah to ya yaudare ka kenan, ba zai yi ba. In ka zo ka tunkare shi sai ya ce to ai dama na ce insha Allah. A mu musulmai a yau fa, mu musulmin a yau, ya kunyawa masu girma. Da aka kai ɗan uwa, kasance mai saukin kai, mai tausasasshen zuciya, mai jawo kowa a jiki da karantar da su kyawawan tabi'u na musulunci, sai ka kasance cikin mutanen aljanna. Allah ya sa mu cikinsu. Kar ka kasance daga cikin wa'annan da hadisin Aisha da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito zai tabbata a kansa. Me take cewa? Cewa manzo Allah sallam ya ce inna min sharrin nasi inda Allah manzilatan yawmal qiyamah. Lallai mafi sharrin mutane a wajen Allah madaukakin sarki, wanda za su samu mummunan matsayi a wajen Allah madaukakin sarki a gobe kiyama, shine wa'annan da mutane na gudunsu, ba su son wani abu ya hada su da shi. Shine mafi sharrin mutum, mafi sharri, ba mai son zuwa kusa da shi, domin duk wanda ya je kusa da shi sai ya yi hawaye da kyar zai iya fidda kansa. Don me? Don sharrinsa. Kowa na gudun sharrinsa. A cikin wata riwaya, kowa na gudun alfahshansa, munanan zantuttukansa da munanan ayyukansa. Kada ka kasance a ciki. Allah ka nisantar da mu daga ire-iren wa'annan da wa'annan tabi'un munanan. Ya Allah ka kara inganta tabi'unmu. Ya Allah kara inganta zamantakewanmu. Ya Allah sanya mu cikin wa'anda za su yi ta koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala wa sallu wa sallimu ibadallahi ala man amarakum Allah bis salati was salami alaihi fi qawlihi inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.